Kisa ne kaɗai ban taɓa yi a kan Saratu ba, kuma yau sai na yi. Na rantse da Allah, wallahi.
Habibi, dan Allah ka yi haƙuri. Wallahi zai tafi kuma ba zai ƙara dawowa ba, na maka alƙawari. Ai Saratu taka ce, kowa ya sani. Ni ba zan iya rabuwa da kai ba wallahi, dan Allah ka yi haƙuri.
Shikenan, na haƙura. Na so ka yi gaggawar warewa, kar kuma ka sake yadda mu sake haɗuwa da kai. Duk ranar da na sake ganin ka ko na kuma ganin ka, sai ka yi da na sanin me yasa aka haife ka a wannan nahiyar. Har ka shigo masarauta ta ka haɗu da ni. Zan maka kisan da ban taɓa jin labari an wa wani ba. Zan je in siyo mana lemo, minti 10 zan je in dawo, saboda na san na ɓata maki rai. Zan siyo lemo mai sanyi ki sha. Idan minti 10 ta wuce na dawo na kuma ganin ka a nan gurin, na rantse da buwayar Allah.
Malam, dan Allah ka tafi. Wallahi ba shi da hankali, kashe ka zai yi. Ni ba zan iya gaya maka abin da zai iya faruwa ba, amma dan Allah ka tafi ka cece ni, dan Allah.
Alhamdulillah, na ji daɗin wannan abu da kika yi. Ni kuma zan nuna miki cikakken masoyi ne. Ba minti 10 ba, zan kai daga nan har minti 30 ina nan, ba inda zan ɗara. Don haka soyayya ba wasa bace ba.
Lallai na shiga uku.
Ko yaushe na hange ki, sai in ji dama za ki zana a mulki.
Kai, wannan mutumin fa ina ganin kawai saboda wannan naushin ne ba tare da ina sani ba, shi yasa ya ce mu Harira ba ta nan. Amma jiki yana bani tana nan. Na san me zan mishi. Komawa zan yi in je in yi sallama da ƙarfi da ita da za ta ji ce Haladu ne. Eh,